Wannan tambaya naka shine karo na biyu na tambayan da aka mana akan ɗan uwa, wato Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda duniyar ilimi na san ba za ta manta Sheikh Abdul Jabbar Kabara ba da kuma ƙoƙarin da ya yi na kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ina ganin yanzu lokaci yayi da gwamnatin Kano ya kamata a ce ta shiga cikin taitayinta, ko ta fito da Malam Sheikh Abdul Jabbar Kabara, ko kuma ta faɗa mana abin da yasa take riƙe da shi har yanzu. Domin mu gamsu da haka ba kuma bai fahimci haka ba. Domin a namu fahimtan abin da yasa aka kama Sheikh Abdul Jabbar Kabara siyasa, ba wai abubuwan da ya faɗa ba. Wanda a tunanin Sheikh Abdul Jabbar Kabara ƙoƙarin shi shine kare janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya cancanci a mishi adalci. Wanda har su maƙiyan shi a cikin malaman ma ba wai suna cewa ya ƙirƙira wani abu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a'a, suna cewa ne ya yi exaggeration wurin isar da wannan hadisai. Wanda ina ganin wannan ba wani abu ne, ko isa matuƙa ne, isan magarya ne wurin isan maka da cewa illan wannan hadisi da ake jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar mutum ne an duke shi, sai ka ce an dudduke shi, ka yi haka ne don a gane isan bayanin, a gane cewa kawai an zalunci wannan mutumin. Wannan shine abin da Sheikh Abdul Jabbar, wanda duk mutum da Sheikh Abdul Jabbar bai isa ya kawo inda Sheikh Abdul Jabbar ya taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kawai dai an kama shi ne saboda dama can ana so a kama shi. Wanda wannan ya tuna min da labarin da muka taɓa ji muna yara na kura da akuya. Wanda kura take son dole sai ta ci ɗan akuya, dole sai ta ci zalin shi. Inda ta gan shi ta ce, yawwa na kama ka, dama kai ne kake hana ruwa ya zo gida ko? Ya ce a'a ranki daɗe, kin manta ke da kike tudu ne kuma nake kwari, ai so nake gama aiki da shi ne ke gangaro ma. Ta ce oh na gane, to amma ai kai ne ka taɓa zagi na bara. Ta ce a ranki daɗe, ai ni ban ma wuce wata 6 ba yanzu, ai ni bana aka ma haife ni. Ta ce oh na gane, to ina jin kamar yanka ne. Ta ce ai ni kaɗai ne a gidanmu, ni kaɗai mama na ta haifa. Ta ce to kai wanda ya zage ni na kama da kai, ko ta danne shi ta cinye shi, dama can kawai tana so ta ci zalin shi ne ba hujja. To shi ma ka Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Hasali ma mutumin da ke kora abu kuma a jingina shi da shi, kaga ina ganin ba a yi wannan mutum adalci ba. Wanda ya kamata a ce gwamnan jihar Kano ya fahimci cewa an kama Sheikh Abdul Jabbar Kabara ne saboda yana son shi, siyasa ne kawai, ba wai dan ana tuhumar shi ba, ba dan abin da maƙiyan suke zargin shi ba. Wanda abin da zai sa ka fahimci cewa an kama shi ne saboda kai shi ne, a Kano akwai fa wanda suka yi da Allah uku kuma musu komai ba. Akwai wanda su suna magan cewa ba ma Allah. Akwai wanda hasali ma sun yadda fa da hadisan da ke taɓa janibin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ke nuna iyayen manzon Allah suna wuta. Wasu na nan ba musu komai ba, amma shi wannan tun da ya nuna yana tare da kai yana son ka, hakan ya sa shi aka kama shi. To ai ko ba komai tun da ya nuna shi naka ne, ya kamata a ce ka nuna kai ma nashi ne, ka turo shi a gidan yari. Wanda a nan fahimtar in dai akwai gwara, to kuma muna ganin gwara gwara ma wanda suka yadda da hadisin inna abi wa abaka finnar akan waɗanda suke ganin cewa hadisan da ke taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahihai. Domin cewa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kam ya fi janibin iyayensa, mun san su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta kuma za a taɓa shi manzon Allah. To wannan fa shine irin ƙoƙarin da Sheikh Abdul Jabbar Kabara yake. Misali ga an shafa wannan hadisan. Ai ba sai ma an tsaya wani muƙabala. Ai ba sai ma an tsaya wani muƙabala ko wani abu kamar haka ba. Ai wannan ko yaro wanda yake karanta Hausa ko yare kaɗai za a iya kira kuma zai iya wannan. Mun falsafa ce kawai. Kowane abu Da siffan shi da kuma aikin shi ake gane shi. Inda za a kawo ruwan man gyaɗa da ruwan kalanzir, dole sai ka bambance, saboda ka san aikin man gyaɗa, ka san da ƙamshi da kuma maiƙo, kuma kalanzir wari sai kuma bin iska, daga wari sai bin iska aikin shi kenan. Dole za ka bambance. To saboda haka wannan ba ma sai profesoshi sun tashi ba da su rubuta, ‘ya'yansu ma kawai za su yi wannan. In dai yaro ya karanta Hausa, to nan falsafa ma abu ne mai sauƙi. Domin ai kamar mutum ne a ce maka an ga wani ya sa rawani, ya riƙe sanda, ya sa alkyabba, ya kuma ɗauko da duma ya zo na ga wasu mutane sun kewaye shi ga littattafai a gabansu. Sai ka ce kenan ana so a ce wane malami ne. Haka yanzu idan aka ce mishi nuna inda aka ce malami hadisi na kaga babu, amma dai halayyar malamin aka lissafo sai sa ko ya faɗa malamin. Ai kamar misalin yawo ne, a ba shi tambaya a ce mishi yawo ne kullum da safe zai yi wanka ya sa kaya ya sa jaka ya je makaranta, baya dawowa har sai ƙarfe 2. Waye shi? Aka sa mishi A direba, B kafinta, sai kuma aka sa mishi tigi ɗalibi. Kaga wannan amsa kam a bayyane take, ya san siffofin nan duk ba na direba ba ne, ba na kuma fama ba ne, siffofin nan na ɗalibi ne. Kaga yanzu an ci mishi nuna inda aka sa ɗalibi, kaga ba buƙata, saboda wannan siffofin na ɗalibi ne. In ya faɗi ɗalibi shikenan ya yi kawai shortcut. To shi ma aka Sheikh Abdul Jabbar, abubuwan da wannan hadisai ke nunawa shine ya faɗi ma'anar abin da suke nufi. Da su wato kenan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne. Kaga wanda ko da za a tambayi ɗaliban da suka karanci Hausa a ce musu meye ma'anan su da yaren Hausa a ji, da kuma meye ma'anan ba ma wuce musu, dan zai bambanta da abin da Sheikh Abdul Jabbar ya faɗa. Shi Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya yi tunanin za a yi mishi tambaya ne ilmiya na ilimi, sai ya zo da littattafai, amma ya lura kawai abin ba ma aka bai, kawai sun yi aiki ne da wata falsafa can na yaren Hausa. Kuma a ƙarshe muna kira da kuma roƙon arziki ga mai girma gwamnan Kano, kai ya bari kare ya kashe ragon layya, wato kar tsoron shiga maƙiyansa ya sa ya ƙi wa masoyansa adalci. Domin dukkanin masoyansa na Kano da ma na faɗin Najeriya kuma za su zama cikin tsoro. Ai kamar muna abota da bugi ne, amma gashi sandanmu kuma ya kwana a saman bishiya bai da kuma rawa, da kuma za su tsorata, sai suna mushi amfani shi kuma bai musu. Wanda kuma ya sani cewa constitution ne kawo shi, kuma aikin constitution yake. Kuma constitution ɗin Najeriya wanda ya zo a section 38 da 39 cewa constitution ɗin ƙasa ta ba kowa dama ya addinin da yake so ya kuma isar da saƙon shi na iya abin da ya fahimta, ba tare da wani hantara ba ko wani tsangwama ba. To kam in dai an yarda da wannan, to ya kamata a ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara ya fito a gidan yari. To sai dan kuma ba a yarda da shi ba. To wannan kiran da muke kenan ga gwamnan Kano. To kan waƙa za mu ci gaba da waƙa da inda muka ya kamata a yi, to za mu yi, amma kuma a cikin ƙa'ida ba tare da zagin kowa ba. Taho ‘yan uwa zo ku ji magana ta wata haɗa kai zan yi ba ɓangare ba.